Hausa ba ƙabila ba ce. Wannan magana na ƙara nanata ta. Akwai wanda zaga sun yi magana a bidiyo na, wasu ƙiyayya ce da Malam Zakzakin, wasu kuma ba su sani ba ne suke wannan. A cikin abin mamaki, hada wanda suke da yin su ko Shi'a ne ko waye, amma dai saboda suna ƙiyayya da Malam Zakzakin, sai zama suna wai hada magana na sha, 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 ba hujja da yake nan. Kawai na kawo magana zan ci Hausa ba kabila ba ni, kuma ina na yi magana akan waƙi, abin da yake a waƙi yana a ga yana a zahiri yake. Hausa ba kabila ba ce, saboda akalla in dai kai ɗalibin addinin Musulunci ne, ko kuma masanin Musulunci ne, ko masanin tarihi ne, ko kai masanin harshe ne ma, ka san me ake nufi da kabila. Me yake mai da mutane su zama kabila? Shine suna da asali guda ɗaya, asali guda ɗaya. Babu wani kalma wanda ya wuce wannan akan kabila. Duk girman kabila, in dai asalin su guda ɗaya ne, kakansu guda ɗaya, to sai ake kiransu kabila. Mutane da sun tashi daga wannan abu, ko da suna magana da harshe ɗaya, to ba a kiransu kabila, ana kiransu al'umma ne. Sai sa Larabawa ma za ku ga ba a kiransu da kabila, ake kiransu da sha'abul Arab. Sannan wanda suke kawo hujjoji wai Hausa kabila ne saboda Hausa akwai littafi a Misra kaza, akwai Indiya ma, wai har Indiya an kai Hausa. Wani ma ya ce wai a ganga, wai ana buga ganga ne, gangan ya ake jana cewa wani wai ko garin Annabi Shu'aib Madiyana, ya ce wai gangan ana buga tana, wai gangan tana Madiyana, to da aka su 'yan Madiyana ne ko wasu. Wani ya ce kaza, kowa. To in ka tattara duk maganganun su, hasashe ne ba su ma, zato ne, zato ne. Babu magana tabbatacce akan cewa ga inda Hausawa suke. Kuma ga maganar cewa akwai inda akwai Hausa ko ina da Afirka, ko ina ƙasa, ko wani ƙasa ka je, za ga akwai al'umma Hausa a wajen, kuma da daɗaɗɗu wanda suke rayuwa a wajen, wanda hijira ya tafiye tafiye ya wannan. Sai dai me, asalin Hausa ana danganta su ne da dai Najeriya din da kuma Nijar, wannan arewa da sauransu, nan ne mazaunan Hausawa. Sannan shi maganan cewa ƙabila, kamar yadda nake faɗa, bari mu koma kamar dictionary. In mun koma dictionary Lisanul Arab na Ibn Manzur, yake cewa ƙabila ita ce jama'a na jama'atun minan nas yantamuna ila asalin wahida yajma'uhum nasaban ila jaddin a'la. Sannan a cikin Ma'jamul Wasi shi ma yake cewa kabila jama'atun minan nas yantasib ila abin aw jaddin wahid. Sannan dictionary ga yanan, na duba dictionary da yawa na aje yawa. Sannan a cikin Mukhtarus Sihah shi ma yana cewa kabila ita ce alhaimin al-arab wahum banu abin wahida. Sannan a cikin Tajul Arus shi ma ke cewa kabila jama'atun minan nas yarji'u ila aslin wahida wa yatlaqu aidan ala kulli sinfin minan nas. Sannan a cikin Mu'jam Lughatul Arabiyya, Arabiyatul Mu'asira, shi ma ya ce kabila jama'atun minan nas yantasibu ila asalin wahida wa tatamayyazu bi rawabitul ijtima'iyya wa saqafiyya mushtarika. Sannan a cikin Mu'jamul Gani shi ma ya ce kabila kiyanu lahu nizamuhu al-khassa wa yadum jama'atul man hazirati min jaddin wahida. Wato in ka tattara wannan, za ko ta ina ka tattara ka haɗa, za kabila su ne wa'insu mutane da suke da kaka ɗaya, al'adu ɗaya, suke tikewa ga waje ɗaya. Ba mutane ba ne ko ba a san hatta masu cewa wai akwai Hausa, wai Hausa kabila ne, akwai Hausawa Gobirawa, akwai Adarawa, akwai kaza, akwai waye. Ni kabilan nan duk ba san su mana Hausa. Ai kabilu ne kowane. Yanzu Gobirawa Hausa suke yi ko? Waɗanda ba Gobirawa ba, akwai wata kabila ita ma Hausa take yi, akwai kabila kaza Hausa take yi. A cikin Hausa ya harshen sai mai Hausa, amma kabilu ne mabambanta. Sai sa Larabawa ma kabilu ne mabambanta. Bayan da zaka ga Larabawa ka ce musu yaren wannan kabila Larabawa, ba a cewa. Ban taba gani ba, ban ji ba, kuma babu wajen ba ko ina ba nufi na babu dai, ni ban ji ba, ban riska ba inda ake kiran Larabawa da kabila. Hatta Hausa, in ka duba cikin Aljazira, su ma akwai rahoton da suka kawo akan labaran tarihin ƙasa Hausa. In ka je shafin Aljazira za ka yi ganin rubutun su, tsohon rubutu ne Aljazira, jaridar Larabawa nan, wanda sun yi bayani su ma suka kawo, suke cewa Hausa ba kabila ba ce, ƙabilu ne, ƙabilu, ƙaba'il. Sannan in ka duba akwai wani gidan jarida nan, ina ta mallakin Makka, yake Makka Newspaper, su ma sun kawo.
Akan Hausa, akan bayanin ƙabila, menene ƙabila? Ƙabila su ne 'ya'yan mutum ɗaya wanda suke da asali guda, su ne ƙabila. Da haka kuma in ka duba ƙabilun, a misali da za ka ga Tibawa, in ka duba Tibin gari kaza da gari kaza, za ka ga hatta mutane suna cewa Tibi sai ce ƙabila biyu ce. Akwai masu cewa Tibi ƙabila biyu ce, akwai 'ya'yan wane, 'ya'yan wane. Kuma in ka duba hatta su guda ake cewa ƙabila biyu ne, in ka tattara za ka ga sun cimma asali guda ɗaya, sun cimma kaka ɗaya. Kuma Hausa wanda ake cewa sun yi hijira daga waje kaza ko ma daga ina ne, kana tabbacin Hausa, yaren Hausa suke da suka zo nan? In kana tabbacin yaren Hausa, a koma to garin da suka baro, Hausa suke yi can? Wani yare ne. Duk masu alakanta Hausa ko da Larabawa ne ko da Turawa ne ma, ko ma da mene za ka alakanta Hausa, ka koma can ka gani Hausan suke yi. Masu alakantawa da Misra, Misra Hausan suke yi? Kuma an magana cewa akwai wani rubuce-rubuce ko harshen yana kama da Hausa, harsuna nawa ne suke kama da juna? Hatta ya Ibraniyanci, Aramaic, yana kama da Larabci a wasu abubuwa masu ɗimbin yawa. Duk da cewa French yam suna ɗan saɓani sosai da Turanci, amma su ma dai suna kama da Turanci. Su ma ƙabilu ne mabambanta. Kai bilasali ma akwai ƙabilu da yawa a cikin English wanda kuma sun haɗu a harshe guda ɗaya, shine Turanci. Jama'a, kada ƙiyayya da waɗansu mutane ta sa ba za ku musu adalci ba. Ku musu adalci, shi ya fi kusa da taƙawa. Sannan ina ƙara faɗa, in dai a karance ne, in dai a littafance ne, in dai a hankalce ne, in dai a haƙiƙance ne, in dai a zahirance ne, ba wanda za ka yi kame da Hausa ka ce kai Hausa ƙabila. Sai dan kalman ƙabila, kalman nan na ƙabila tana da wani ma'ana wanda ba wannan ba. Tana da wani ma'ana cewa ana iya amfani da ƙabila yana nufin mutane da suke gana ƙabilu mabambanta, su ne ƙabila. Don haka ne to za a iya haɗawa. Amma in dai 'ya'yan wannan ma'ana na ƙabila wanda duk wannan dictionary ne, kamus, duk na yaruka sun tafi akan menene ma'anar ƙabila, in dai wannan ne, ina tabbatar muku to bayan da za a ka kira da Hausa ƙabila. Saboda ba kakansu ba ɗaya ba ne. Ni Bahaushe ne ko Hausa nake yi, kama na tabbata wallahi ban da alaƙa ta nesa da ko kusa da Gobirawa. Ban da alaƙa da su ko kuɗan, ban da alaƙa da su. Ban da alaƙa da Zamfara. Ban kuma a ko ina a nan yankuna akwai inda Hausawa ne. Ban da alaƙa da Zaria, ban da alaƙa da kaza, ban da alaƙa da ƙabilun Hausawa na wasu wajejen. Ƙabilun Hausawa da nake alaƙa da su daban da wasu, su ma wa'annan ƙabilun su ma za suna da alaƙa da wasu ne daban. Kuma da yawa in ka bibiya wani zaka ƙasan da suka taso suka zo na ƙasan Hausa ma ba bai da alaƙa da kuma ƙasan da wasu suka taso suka zo ƙasan Hausa. Wannan zahiri ne, abu ne wanda ke a zahiri. Da yawan mu wanda muke ƙasan Hausan nan, Najeriya ne, Nijar ne, ina ne, za ga an bi kakannin kakanni, za ga mun tashi daga nan mun koma wani waje daban. Duk da cewa akwai zaunannun wajen na asali kuma su ne asalin Hausa. Sannan magana da ake na Hausa Fulani, bari in taɓa magana. Hausa Fulani, ƙasan Hausa ne sunanta Hausa. To ake cewa Hausa Fulani. In Bafulatani ya je wani waje, dole alaƙanta kamar za a ce, a misali, Bilal, sahabin manzon Allah, me ake ce masa? Habashi. Haka Bafulatani ya je wani waje, mai sunan shi? Hausa Fulani. Da haka ƙasan Hausa shi yana nufin Hausa, ni ɗan ƙasan Hausa ne, kuma ni ƙabila ta Bafulatani. Ni ko a nan Ghana ma da nake da sauransu, ni ban ji inda Bahaushe ya zo aka ce masa kai Hausa Fulani ba ne, ban ji ba, ban ji. Sai dai a ga Bafulatani a ce masa kai Hausa Fulani ne. Fulanawa ake ce ma Hausa Fulani, su ne ya kamata su fito su ce su ba Hausa Fulani ba ne. Ba Bahaushe ne zai ce shi ba Hausa Fulani ba ne. Saboda ba Bahaushe ake kira da Hausa Fulani ba. Bafulatani ake kira da Hausa Fulani. Mu cire ƙiyayya, mu cire hassada, mu cire son kai, mu cire gaba, mu kar mu yadda a haɗa mu faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.